Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin na mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna da babban malamin, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga tarayyar Najeriya. Malam, muna sake maka maraba a cikin shirin tarbiyya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, a majalisin da ya gabata mun koro bayani akan yadda za a samar da wanda za su yi tarbiyya, wato wanda su ne iyaye, su za su yi tarbiyyar 'ya'ya har su kai inda ake so su kai. Mun yi bayani akan yadda za a zaɓo ita kanta matan, kai bayani akan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tazawwajul waduda waluda. Daga nan lokaci ya mana halinsa. Malam, daga wannan gaban na ga gaba mai mahimmanci shine abubuwan da za a yi har a ƙulla wannan alaƙa. Tunda yanzu an je an ga ana neman yarinya, an je an yi bincike a kanta da sauransu, an bi waɗannan matakai da malamai suke bayyana. Malam, za a ƙulla wannan dangantaka har a zo a fara wannan rayuwa na aure?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda muka faɗa, tushen tarbiyya ta gari shine dai a samar da gida na gari, uwa ta gari, uba na gari. Akwai aikin uba, akwai aikin uwa. Kowa in bai yi aikinsa ba za a ga tasiri akan yaro. To kuma sai an fahimci juna cewa aure ibada ne, aure soyayya ne, aure alheri ne ga miji da mata, aure kuma hanya ce ta gina al'umma. Malamai, 'yan kasuwa, shugabanni, dattijai, 'yan boko, duka daga cikin gida ake fitowa, daga aure ake fitowa. So irin aikin da aka yi a cikin gida irinsa ne ake ganin tasirinsa a waje. To da kan aka gino mutane gurɓatattu, to dole al'umma za ta gurɓace. In an gino al'umma ta gari, to nagartar za a yi ta gani. To shi yasa musulunci ya ba da mahimmanci a wajen zaɓin aure, a cire son zuciya in za a yi aure, a zaɓi macen da aka tabbatar ta fito daga gida mai daraja, sannan kuma tana da tarbiyya, an ba ta tarbiyya daidai gwargwado, kuma mai ilimi daidai gwargwado, kuma wacce take za ta taimaka maka wajen samun tarbiyya ta gari a cikin gidanka. Kuma ko ƙaƙa mutum ya bi son zuciyarsa, ko iyaye suka bi son zuciya, ko shi mai neman aure ko wacce take neman aure bata samu wanda ya kamata ba, to za a samu matsala. Kuma an ga matsalar nan ka ai kuka da kowa, domin akwai shawarwari sun fi 100 na manzo Allah duk da aka yi watsi da su, kuma ba yadda za a wanye lafiya. To aure dama kamar yadda muka faɗa akwai abubuwa guda biyar da ya kamata a lura da su ga namiji. Su ne na farko asluhu, daga ina ya fito, me asalin tushensa da garinsu da iyayensa da danginsa, domin a san da wa ma za a haɗa alaƙa.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu, a kula da addininsa. Wasu sun zo neman aure sai yake tambayan su wani addini kuke yi, suka ce ɗaba mu musulmi ne. Nace to ai musulmin ma gida gida ne, shi'a kuke yi ko ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko izala ko ku me kuke yi dai?
Na'am.
Nace saboda in aƙidar ku bata zo iri ɗaya ba, manufar ku bata zo iri ɗaya, fahimtar ku bata zo iri ɗaya, za a iya samun matsala.
Na'am.
Yanzu wani yana aƙidar shi'a, kuma ita yarinyar babanta ɗan izala ne, wasu sai kuma ya ganta ya ce yana so.
Na'am.
Kuma suka zo suka same ni, nace to ai ba zai yi ba wannan auren naku.
Zai haɗu ba, eh.
Nace kamata yayi ke me kike yi? Tace izala. Nace to ki je ki nemi ɗan izala.
To.
Kai me kake yi? Yace shi'a. Nace ka je ka nemi ƴar shi'a, shine za ku zauna lafiya.
Na'am.
Amma in aka yi wannan auren a haka, akwai abubuwan da take girmamawa wanda kai baka girmama, akwai abubuwan da za ta faɗa wanda za su yi maka ciwo, akwai wanda za ka faɗa ya ciwo.
Na'am.
Sannan ce in aka haihu, 'ya'yan ma za a zo a samu matsalan wa za su bi, za su kai su makaranta, tunda an zo makaranta akwai makarantu na islamiyya wanda kowanne an gina su akan irin aƙidan nan.
Ina za su yi? Na'am. Na'am.
To uwa za ta kai su ko kuwa wajen uba za a kai su? Saboda haka za ku yi ta cin karo.
Na'am.
Amma na ce shawara ce wannan nake baku, amma in kuka ce dole za ku yi auren ku ba ruwana, amma dai na san matsala za ta ta tasowa, za a yi ta cin karo a wajen fahimtar ku da kuka yi da kuma abubuwa da sauransu.
Na'am.
To kaga wannan dole a san gida gidan abubuwa, kuma a san irin addinin mutum da ma yadda yake riko da addinin, ya ya fahimce shi, ya yake kallon ma addinin tukunna.
Na'am. Na'am.
Ba ma yana addinin, yana ma addinin ko baya yi. Da yawa yanzu zaka ga an yi aure sai matar ta ce ta gano baya sallah, ko baya yin jam'i, ko kuma ba sallah sai ya ga dama yake yi, ko kuma baya yin ta akan lokaci.
Wasu na'am. To.
To kaga daga lalata sallah ka san gida ya lalace.
Ina gida ba. Na'am.
To waɗannan abubuwan duka iyaye wasu ba sa la'akari, ko kuma yana shaye-shaye, ba a tsaya an yi bincike ba, Sai an auri yarinya sai ya dinga jibga mata duka, a ƙarshe sai a zo a tarar yana shaye-shaye. Wataƙila abubuwan da ya zo da su ya rufe wa iyaye ido, ba su tsaya sun kalli waɗannan janibin ba. To kaga wannan abin na biyu, addini.
Na'am.
Sannan muka ce a kalli hali. Hali ne yana da muhimmanci, shine abu na uku, asali, hali, addini.
Addini. Na'am.
Sannan na huɗu, sana'a da aikin yi. Mutum bai da sana'a, ka ɗauki yarsa ka bashi, to ka san ka ƙara wa gidanka kwano.
Na'am.
Cewa in kana ci da mutum uku yanzu sun zama huɗu.
Zama huɗu, subhanallah. Eh.
Kuma daga nan ne kuma za a tafi ragon suna ma kai za ka yi, kuɗin haya kai za ka biya, in masan gidan ta cika kai za ka kwashe, duk komai kai za ka yi ta yi sauransu.
Kai za ka kwashe.
In ka san za ka iya wannan to sai ka yi.
Na'am.
Amma ya kamata a ba mutum mai sana'a, ba wai mai kuɗi ba, mai sana'a, mai zuciya, wanda zai fita ko dakon itace ya yi ya zo ya ba matarsa abin da Allah ya sauwaƙe, kuma dama ta san abin da yake da shi bai ɓoye mata ba.
Ya abin na'am. Na'am.
Sannan na biyar, gwajin lafiya. Wannan gwajin lafiya da ba a yin sa, amma kuma an yi magana a kansa. Duk littafin fiƙi in ka duba za ka ga suna magana akan uyub, wata ta ta'allaqu bil mar'ati ta ta'allaqu bil zawj.
Malam, kenan wannan gwaje-gwajen da ake yana da asali ma addini ke.
Ai to ko ba shi da asali, ai malamai sun ce idan aka yi aure aka ga ciwo a raba. To kaga ashe in za a iya sanin ciwon kafin a yi, kaga an huta.
Eh, kafin. Kan ma a yi.
Yanzu Askari, a cikin littafin Askari ya kawo cututtuka guda 13. Biyar mata ne suke da wannan ciwukan, biyar maza ne suke da wannan ciwukan. Sannan akwai uku kuma wanda maza suna yi, mata suna yi. To sai suka ce su wai a faɗa wa mijin tana da ciwon kafin a yi auren.
Eh, in
Idan ba a faɗa ba sai da aka yi auren, to shi in an tare, to duk kuɗin da aka kashe waliyinta da ya ɓoye wannan abin shi zai biya. Shi ko miji yana da khiyari ko ya ci gaba da zama ita haka ko ya sallame ta sannan a biya shi kuɗinsa tunda an ɓoye masa.
kawai sai. Na'am, na'am.
In kuma abin da yake za a iya neman magani ne, to sai a jinkirta zuwa shekara guda a nemi magani, in ba a samu ba shi ma sai a kashe aure. So da haka su abin da suke so, duk cututtukan da suka kawo na fili ne.
Na'am. Okay.
Na fili ne.
Na'am.
Misali hauka, sai ya zama mijin mahaukaci ne ko matan mahaukaciya ce, ko ta taɓa yin haukan ta warke ta zauna a gidan mahaukata, ko ya taɓa zama a gidan mahaukata, haka ya kamata a faɗa, don wani haukan ba ya tafiya gaba ɗaya, in wani dalili ya zo sai ya sake haukacewa ko ta sake haukacewa, ko kuma ya zama haukan yana tasowa lokaci bayan lokaci.
Ba ya tafiya gaba ɗaya gaskiya. Na'am. Lokaci bayan lokaci.
To ƙara ka san mahaukaciya ka aura ko ki san mahaukaci kika aura, da aka ranar da hauka ya taso ba wani ɓoye-ɓoye.
Tun farko. Na'am. Kin sani. Gaskiya.
To sai suka kawo misali baras da juzam. Shi juzam shine kuturtar da take daddatse yan yatsu. Za ka ga ɗan yatsa ɗaya ya fita ɗaya, suna fita gaba-gaba, wasu tsaya a gaba ta uku, wasu a gaba ta huɗu, wasu gaɓoɓin gaba ɗaya su ƙare, sannan jiki ya kumbura.
Na'am. Na'am.
To suka ce wannan shi ma idan akwai kuturta, akwai ciwon, to ya kamata shi wanda zai aura ya san kuturwa ya aura, ko ita ta san kuturu ta aura.
Eh. Na'am.
Akwai kuma baras, shi ko kunkumbura jiki yake yi, ya dinga kumbura yana laushi, ana dannawa ya ɗago da sauransu. To kaga waɗannan ciwuka ne na da na zahiri. To sai zama ciwukan sun ƙaru, ko kuma akwai ciwukan da ake gane su ta hanyar bincike. Kaga ashe kenan an tafi akan mazhaba fuqaha na sanin ciwo kafin a yi aure, an huta da duk a zo ana waye cuci wani, wa zai biya kuɗi.
Na'am. Rabawa ko eh. Na'am.
A'a, wannan yarinya tana da ciwo iri kaza, kuma yanzu za a iya sani ko ta ɓoye, za a iya sani ta hanyar bincike.
Ya gwada tabbata. Na'am.
Yanzu misali jiya wata ta bugo min waya daga Abuja ta ce, malam da Allah ina roƙon kai min addu'a Allah ya bani miji. Na ce miji ne baki samu ba? Ta ce huɗu duk suna fitowa AS AS ne, ni ma AS ce. Duk hudun da suka fito da an je test sai a tara AS ne, ni ma AS ce.
Eh. La ilaha.
To sai likita su ce tunda AS ne ni, AS ne shi, akwai yiwuwan za mu iya haihuwan SS, ya ɗauki S daga gurina, ya ɗauki S daga gurinsa, ko ya ɗauki A daga gurina, S daga gurinsa, ko ya ɗauki AA ɗin ma zai iya yiwuwa.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Zai iya yiwuwa su samu duka ukun. Ko ya ɗauko tunda uwarsa tana da A, babansa yana da A, watakila zai iya samun AA ɗin.
Ƙwarai. Na'am.
Tana da S, yana da S, zai iya samun SS ɗin.
SS. Na'am.
Tana da AS, yana da S, zai iya ɗaukan A daga ɗaya, ya ɗauki S daga ɗaya. Saboda haka tsoron wannan ya sa kawai suka ba su shawara akan cewa kawai kar su yi aure. To kaga da ba a sani ba aka yi auren haka, abu ya zo sai a ce kaddara ne. Amma tunda ana da ilimin da za a iya sanin wannan genotype ɗin, kaga kamata ya yi. Irin su hepatitis B, na taɓa yin wani kes akan wannan. Yara suka yi soyayya shekara 5 har suka gama jami'a suna tare. Kuma daga baya da aka yi test sai aka ga shi mijin yana da hepatitis B, wanda ciwon hanta ne da za a iya ɗauka.
Eh.
Kuma ga soyayya ta ƙullu. Shi yasa kafin a gina soyayyar a fara yin binciken. Don idan soyayyar ta riga ta ginu, sai ka ji mutum yana cewa ni ko zan mutu.
Eh, za a aura.
Yanzu wani ya mun waya daga wata jiha yake cewa sun ƙulli da yarinya, sun shaƙu sosai, sai kuma aka zo aka yi bincike, sai aka tarar cewa in suka yi aure sikila za su haifa. Ita kuma sai ta ce tana son sa haka, da haka su yi auren ba haihuwa.
A'a.
Ko kuma in an haihun ita ta yadda duk wahalar ɗan za ta ɗauka haka. Na ce ai mace ba za ka saurare ta a wannan ba, tunda da ta fara shan wahalar, wahalar taka ce ai.
Saki. Ƙwarai ƙwarai.
Kuma tunda kana da wata mata ta haihu, ita yanzu ta zo a ce ba za ta haihu ba, ka buɗe wa kanka kuma ta ƙofar sabuwar rigima. Da haka kawai dai ina ga a haƙuran. To kaga za a iya gano wani. Sannan kuma ana iya yanzu hepatitis ɗin nan wancan da aka samu matsalar, sai muka yi shawarci manyan likitoci, sai suka ce za a iya bashi maganin da zai warke zuwa watanni kaza, ko wanda kuma ba za ta ɗauka ba ita.
Eh. Na'am.
To sai muka bar su zuwa lokacin suna bashi maganin har suka ba mu tabbas cewa yanzu ana iya ɗaura musu aure ba matsala.
Eh, eh.
To kaga in an san abu wannan za a iya maganinsa ko za a iya kare kai.
Gaskiya. Na'am.
Irin kuma yanzu misali irin su HIV, shi ma na samu irin wannan kes ɗin. Ita mijinta yana da HIV, ita ta sani, suna zaune aka je aka yi test sai aka ga shi mijin yana da HIV, ita ba ta da shi matar. Sai suka ci gaba da zama a haka. To kuma sai ya zo zai ƙara aure. Da zai ƙara aure sai ce ba ta yadda ba. Shi kuma ya gaya wa wacce zai ƙara ɗin yana da HIV, ta yadda. Sai nace to ya haɗa ni da ita a waya. Ya haɗa ni da ita, nace to ke ya za ki auri mutum bayan ya gaya miki yana da ciwo? Ta ce ai na sani malam, ni ma'aikaciyar lafiya ce, nas ce, asibiti nake aiki, an koya mana yadda za ka zauna da mai HIV ba tare da ka ɗauka ba. Nace to ban yadda da karatun ki ke kaɗai ba, na nemi wani babban likita na buga masa waya wanda ya san harka sosai, ya ce min eh, yanzu an ci gaba, in dai har an san da ciwon akwai hanyar da za a bi a zauna zaman aure har haifi 'ya'ya ba tare da shi ɗaya daga cikin ma'auratan ya ɗau ciwon ba, ko ba tare da ɗan da aka haifa shi ma ya ɗau ciwon ba. Amma fa dokoki ne, sai an bi su biddika, an bi su daki-daki. To ita tunda ta yi wannan karatun, ita za ta iya bin wannan dokokin kuma za ta ɗora shi a kai. Na ce to an zo gurin. To kaga wannan kenan. To kaga da HIV, to sannan har gwajin ciki ma ana yi. Domin lokacin da muka yi auren zawarawa.
Malam, kafin mu ji maganan gwajin ciki za mu je hutun rabin lokaci mu dawo insha Allah. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.